Rundunar Hisba a jihar Kano ta ce ta kama shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya da laifin wallafa wasu abubuwa da ba su dace ba da kuma waɗanda ba na musulunci ba a shafin sada zumunta na TikTok. Makonni 2 da suka gabata, Hisba ta ƙaddamar da farautar wasu 'yan TikTok guda shida, waɗanda suka ce suna saɓawa ƙa'idojin musulunci a kullum wajen amfani da kafafen sada zumunta. Kakakin Hisba Lawan Fage ya shaidawa BBC cewa an kama Murja Kunya ne da sanyin safiyar Talata tare da saurayinta. Jami'anmu sun kama ta ne da ƙarfe 1 na rana a gidanta tare da saurayinta, wanda shi ma yana tare da mu. A baya dai maƙwabtanta sun kawo mana ƙorafi game da halinta, a yanzu haka muna kan bincike kafin ɗaukar mataki na gaba, in ji shi. Ana zargin Murja da yin amfani da kalaman ɓatanci da rashin kunya cikin bidiyonta wanda dubban mutane ke kallo. Bata ce uffam ba akan wannan zargi, amma an ganta wani faifan bidiyo da ba tantance ba yana yawo a shafukan sada zumunta tun bayan kama ta. A bidiyon an ji ta tana cewa bata saci komai ba kuma ta gode wa Allah akan hakan. Kano dai na da mafiya yawan al'ummar musulmi kuma tsarin shari'a na musulunci yana aiki tare da tsarin doka a jihar. Ƙarshen labarin kenan, ku danna alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun dukkan labari da na ɗaura a kowane lokaci a wannan shafi.